Aure ba. Shikenan muka zo muka dafa naman macijin nan. Da muka dafa, to akwai kakanni na lokacin da yawa. Akwai wani ana kiransa Sintali. Kakana ne.
Sintali.
Eh, Sintali. Wallahi ina faɗa maka, da muka ci macijin nan bai wuce tsoka biyu ba.
La ilaha illallah.
Gaba ɗaya sai jikina ya wani irin kamar yadda saban maciji yake. Wallahi jikina.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirar da mutane mabambanta. Mukan yi ƙoƙarin shiga lungu da saƙo don hiddo mutanen da Allah ya mu baiwa waki amma suna ɓoye a wurare daban-daban. Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da muka yi alƙawarin cewa za mu je Bauchin Yakubu, to gashi Allah ya kawo mu hawa wannan gari Gombe. Gashi Allah ya kawo mu wannan gari na Gombe. An ce Gombawa ɗiba fara ba a kwana da ku ba, an tashi da ku. To ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Kuma da farko muna miƙa saƙon godiya ga babana wanda babu kama suna, sannan akwai Alhaji Ishaq wanda shi ma dai ba kama suna amma dai a yi haƙuri. Akwai Mankaila mutanen Kwatano, akwai Abdullahi Zamani, akwai Alhaji Abdulhadi Tamado Saudiya da dai sauran mutanen da ke bibiye da wannan channel ba dare ba rana. Muna miƙa saƙon godiyar mu ga kowa. An ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanmu da zuwa.
Yawwa baba, za mu so ka bayyana ma masu kallo sunanka.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na farko tukuna sunana Bitrus Tela Musa. Ina zaune a Kurɓa ne. Ni mazaunin Kurɓa ne kuma.
To baba, wannan shiri namu yakan tattauna ne kan abin da ya shafi farauta, ma'ana gwagwarmaya da namun daji.
Insha Allahu.
Baba Bitrus, ita wannan farauta an gada ne a gida ko kawai jarumtar da ke cikin ta ce ta baka ƙarfin gwiwa ka shiga farauta?
Yawwa, abin da ya sa ka min tambaya, na yi gode da tambayan da kai mini. A cikin garin nan dai da in ana kiran mutum ɗaya, to za a kira ni na biyu. Don Allah da in dai wurin farauta ne. Tun muna yara ƙanana. A wannan lokaci na gagara, na shahara a cikin farauta sosai. Don lokacin da muke farauta, muna 'yan yara mu ƙanana, har muka zo muka manyanta. Kama daga ƙananan dabbobi wanda suke jeji da manya-manya. Na shiga lungu da saƙo, wallahi na yi ta kashe naman dabbobi da yawa.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Yawa, bayan haka kuma muka zo muka manyanta. Ya zamanto abubuwan sun fara ƙarewa, sun zama kamar ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya hakan nan.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
To lokacin ina da karnuka na guda uku. Karnukan nan kuma a garin nan ana ji da su.
Suna da sunaye?
Suna da sunaye.
Ya sunayensu?
Yawa, akwai na farko tukuna sunansa Gogaji.
Gogaji.
Eh. Na biyu ita ce ta mace, sunanta Talatu.
Na'am. Babban magana.
To na uku kuma ana kiranta 'Yar Fulani.
Gayya. Na'am.
To wa'annan karnuka da su nake alfahari.
Suna abin da ake so.
Suna abin da ake so. Nama kam in dai nama ne na jeji, to in na samu wa'annan karnuka, in Allah ya da ni aka haɗa, ko ba da kowa ba, ni kaɗai nake tafiya in farauta na. Kuma zan dawo da nama fiye da yadda kake tsammani.
Baba Bitrus, an sani cewa farauta ta kasu kashi-kashi, akwai farautar tarko, akwai farautar kere, akwai farautar baushe, halbi kenan. Ta wani ɓangaren Baba Bitrus suke buga tashi farautar?
Na farko tukuna ina farautan kere da karnuka. Ya zo muka bari, da muka bar na keren nan da karnukan nan, sai muka ɗauki bindigogi a hannayenmu.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Da muka ɗauki bindigogi a hannayenmu, kamar dutsen nan na Liji da dutsen Ribaɗu, muna zuwa muna halbin manya-manyan namun daji a gurin. Yawwa.
Baba Bitrus, a cikin manya-manyan namun dajin da ka harba, kamar da me da me ka yi shahara da halbi, kamar irin manya, ya aka ce manya, kila za a ce irin su ɓauna, gwanki, giwa, zaki. Daga cikinsu akwai abin da Baba Bitrus ya taɓa kashewa?
Eh to gaskiya ina faɗa maka gaskiya, ban taɓa harbin ɓauna ko zaki ba. Amma ɗauka daga kura.
Abin da yiwo ƙasa.
Ban magana, duk kwakwamanta.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
La hawla.
Duk kwakwaman kura ina harbinta.
La hawla wala quwwata.
Wata kuran ma in ka harbe ta, za ka ga wuta ne kawai yake tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wuta, wallahi malam.
Wuta ke tashi.
Wuta ke tashi. Sai ka tsaya tsum a wuri ɗaya. In ka tsaya, in Allah ya yarda, za ka yi abin da ka yi ɗan wani abin da za mu iba mu turara, mun turara za ka ga ta fito.
Wutar ta ɓace.
Wutar ta Yawwa, wutar ta ɓace, kura ta fito.
Kura ta fito. La hawla wala quwwata illa billah.
In ba ta mutu ba, ka san kura tana da kwakwamai da yawa.
Sosai.
To wata in ka harbe ta za ta durƙusa ne haka.
Inna lillahi.
Tana jiran ka iso.
Kuma ko ka same ta?
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Tana jiran ka iso. To a wancan lokacin muna tare da bindiga, ga bindiga, ga kori da baka, ga adda.
Kayya. Kayan yaƙi sun haɗu.
In Allah ya yarda.
Na'am. Babban magana. To baba, ka san an ce duka al'amari na duniya akwai nasara, akwai saɓanin nasara. A cikin kashe-kashen da kai tun daga lokacin da aka fara farauta zuwa yanzu, akwai abin da kashe wanda har yanzu in ka tuna kana jin daɗin abin, wanda kila ko ka yi dagiya da shi kafin ka samu nasara kan shi, amma kuma daga baya an samu nasara kan shi?
Insha Allah. Akwai.
Na misali.
Guda ɗaya akwai.
Na'am.
Kai, guda biyu ma.
Na'am.
Na farko kuma akwai wata kura wanda na harbe ta.
Na'am. Na'am.
Ga jini ina bi, ga jini ina bi, na bi, na je na same ta a Dutsen Fandaya.
Na'am.
A wancan lokaci. Da na je na same ta a Dutsen Fandaya, shikenan. Ta zo ta tsaya bakin ƙofa. Ga jini yana zuba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma kuran nan, ina faɗa maka, wallahi wallahi babu abin da bai yi ba, kuran nan ta gagara.
Duk ka turara?
Duk na turara abin da nake turarawa ɗin, duk na turara.
Duk burgin da ke gare ka kai, amma kura ta
Na yi iya ƙoƙari na, na yi iya ƙoƙari na, abin ya gagara.
Na'am.
In na yi kudu sai ta yi arewa.
La hawla wala To ba ka hakura ka ƙyale ta ba?
In na yi arewa sai ta yi gabar. A'a, to ai ba za a iya ba yi, saboda na yi asaran harsashi na, kuma na ga nama.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am. To a wannan lokaci da aka yi dragging, an taho da ita gida ne ko an haƙura an ƙyale ta?
An taho da ita gida kai.
Kayya.
An taho da ita gida.
Dole sai da aka ci ta hankali ya kwanta.
Wato kana ji ko? Kofan guda biyu ne, tana tsaye a wannan ƙofa. Sai na shiga wancan ƙofa. Da na shiga wancan ƙofa, sai na sake narka mata wuta, ina cikin ramin ta fa.
Na'am. La hawla wala
Na narka mata wuta. Da na narka mata wuta, sai ga ta ta faɗi.
Kayya. Na'am.
Da ta faɗi, zan je in ɗauka, sai ta riƙe ni.
La hawla wala quwwata, a mutu tare.
Wallahi a mutu tare. Sai Allah ya taimake ni, ina da wuƙa. Sai na samu wuƙa na farka ta. Da na farka ta, shikenan.
Sai ta mutu.
Sai ta mutu.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya. To baba, wannan kusan a ce kamar ƙalubale ne aka gamu da shi, amma Allah ya ƙetare. Tunda ka yi magana cewa ka yi yawo, kuma in aka ce Gombe a da in za a lissafa mutum biyar dole za ka shiga ciki.
Insha Allah.
Kana iya tuna da ina da ina ka je farauta a cikin faɗin Najeriya nan?
A cikin faɗin Najeriya nan, na je Daka.
Daka.
Eh.
Daka jiha ina ne?
Daga jihar Taraba ne.
Taraba, na'am, Jalingo kenan.
Jalingo.
Na'am. Na'am.
Na je kuma Iware.
Iware.
Eh.
Ina ne Iware?
Iware ita ma tana Taraba ne.
Na'am.
Mun yi wo nama a Iware sosai. Da lokacin akwai nama.
Akwai naman lokaci.
Akwai naman daji sosai.
Na'am.
Wallahi ba kaman Gombe ba. Gombe maharba sun yi yawa.
La haula. Yanzu nan Gombe akwai maharba da yawa.
Akwai maharba. Birni da karkara duk akwai maharba.
La haula wala quwwata illa billah.
To wancan lokaci kuma babu maharba da yawa.
Na'am.
Ka san muna yawan hayayyafa da haihuwa da yawa yanzu, ka ga 'ya'ya ga jikoki, ko yana so ya yi fahimtar abin da yake so.
Na'am.
Suna ganin yadda nake bi da mutane ko kuma yadda nake yi da namun daji.
Kuma suna so su yi.
Su ma suna so su yi wannan fahimta.
Na'am.
Yanzu a cikin Gombe ina da yara sun kai kamar guda 15.
15.
Insha Allahu.
Kayya, ban magana. Na'am. To yanzu baba, tunda ka san an san cewa shi mahalbi dakare ne. Kuma wani lokaci mahalbi yakan tashi ya ɗauki bindigar shi, shi dare na yi.
Yana fita.
Mutane na neman makwanci inda su kwanta su huta. Shi kuma yana ƙoƙarin zuwa daji.
Yawwa.
An sani cewa daji akan haɗu da ƙalubale iri-iri, ko ka je ka gamu da aljannu ko wani abu. Akwai abin da baba ka taɓa gamuwa da shi wanda ya tsoratar da kai a daji?
Akwai.
To muna jin ka.
Wato akwai lokacin da na tashi daga nan zan je wurin Mo Igbo Gadam.
Na'am.
Na haɗu da wani Abin da ya bani tsoro. Kuma wannan abin ba wani abu babba bane fa. Tunku ne.
Mai kai yaro makasa. La ilaha Tunku kwata farauta.
Tunku ne. Ba shakka wallahi. Tunku ne da na harbe ta.
Inna lillahi wa inna
Da na harbi tunkun nan, ta yi kamar ta faɗi. Na duba inda ta faɗi, na nema, na nema sama da ƙasa, ban same ta ba.
La hawla wala quwwata illa billah. To sai aka yaya, baba?
To sai na fitar da cikin jakana, akwai wayansu abubuwa da yawa. Na fitar, na yi hayaƙi. Da na yi.